لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
'Yan uwan alhazai, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da shi. Shine za mu shiga bayani dangane da aikin hajji. Jiya mun yi bayani akan umra da ake yin ta. Mun faɗi cewa umra kawai abu guda huɗu ne. Na farko ihrami da ɗaukan niyya. Na biyu shine yin ɗawafi zagaya ɗakin Allah sau 7. Na uku yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Na huɗu na ƙarshe shine yin aski, ko namiji ko mace. Wannan shine bayani akan umra, shine bayani akan umra kuma da ya kamata mutum ya riƙe shi ya kuma haddace ya kuma ainihin wato ya kiyaye. To yanzu sai bayani akan aikin hajji. Aikin hajji kashi-kashi ne. Akwai aikin hajjin tamattu'i, akwai aikin hajji na ƙirani, akwai aikin hajji na ifrad. Wannan su ne kashe-kashen aikin hajji guda uku: tamattu'i, ƙirani, sai kuma ifradi. Dole ne alhaji zai ɗaya daga cikin waɗannan. Duk wanda zai je aikin hajji sai ya ɗaya daga ciki. Idan an ce tamattu'i, ma'anarsa aikin hajji ne da sai ka fara yin umra ka gama, sai ka sauke ihraminka, sannan kuma sai ranar 8 ga wata ka je ka ɗauki niyyar aikin hajjinka, labbaik Allahumma hajjan. A umra, labbaik Allahumma umratan. Idan ka je da wuri kai umrarka ka sauke, ko kika sauke, ka cire kaya, za ka zauna a Makka kai ta zuwa harami, kana sallah, kana ta addu'a, kana ta ibada, don aikin hajji wurin ibada ne. Allah azurta mu da yi, Allah kuma ya sa muna da rabo. To sai mutum ya zauna sai ranar 8 ga wata da asuba ya je gida ya wanka, ya shirya, ya sake sabuwar niyya a cikin garin Makka, sai kuma ya ɗauki niyyar aikin hajji, zai ce labbaik Allahumma hajjan. To duk wanda ya irin wannan nau'in aikin hajji, kun ga yayi umra da farko ya gama ta, har ma ya manta ya ma yi umra, to sai ya zo ya sake ɗaukan niyyan aikin hajji a ranar 8 ga wata. Wannan shine aikin hajjin tamattu'i. Sai aikin hajjin alƙiran, shi kuma wato ƙirani, a wancan aikin hajji tamattu'i afwan akwai yanka a kai. Duk wanda ya tamattu'i ya yi umra, sannan kuma ya me ya yi umra ya yi aikin hajji, to akwai yanka a kan shi. To sai ƙirani. Ƙirani bambancinsa da tamattu'i shine ana haɗe umra ne da aikin hajji a haɗe, ba za a raba tsakaninsu ba. A tamattu'i ana rabawa, a ƙirani haɗewa ake. Kuma shi ma aikin hajji na ƙirani akwai yanka, duk wanda ya ɗauki niyya zai iya yanka. Wanda in mun zo bayani dalla-dalla yadda ake yin ƙirani ɗin, za mu yi bayani insha Allah ta'ala a gabar magana ta gaba. A bi mu a hankali za a ga abun. Akwai al-ifrad. Al-ifrad shine tsurar aikin hajji. Aikin hajjin tsuransa ba umra kwata-kwata a ciki. Kawai sa'ayi, dawafi na hajji, sa'ayi na hajji, tafiya Arfa, zaman Mina, Muzdalifa, jifa. Wannan ainihin aikin hajji ɗin tsurarsa, mutum ya ɗauke shi automatically directly ya shiga aikin hajji, shine ifrad. Wannan shi kuma ba a yin yanka, ma'ana ba sai mutum ya zubar da jini ba idan ya yi shi. Kamar misalin alhajin da yake talaka ne ko kuma marowaci ne, ba zai yanka wa Allah wannan dabba ba, sai ya ɗauki niyyar aikin hajjin ifradi, wato ba a zubar da jini. Jama'a, waɗannan su ne nau'ukan aikin hajji guda uku, wato wanda ya halatta alhaji ya ɗauki ko ɗaya, kowane ɗaya daga ciki ya yi. Amma idan an tambaya an ce wanne ne wato ya fi falala, Wanne ne ya fi kamata, wanne ne ya fi dacewa a cikinsu? To shine sai a ɗauki aikin hajjin wato tamattu'i. Saboda dalili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya. Da na sani da ban koro hadaya daga Makka, ai daga Madina zuwa Makka ba, da na yi tamattu'i. Malamai suka ce duk abin da annabi ya ce da ya sani da shi yayi, ai ba sai an yi bayanin wanne ne ya fi falala ba. Akwai maganganun malamai masu ƙarfi ƙwarai da gaske da saɓani ƙwarai da gaske cikin akan wanne ne annabi ya yi a cikin waɗannan guda uku. Za mu zo mu tattauna a kai nan gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Da haka ɗan uwa Alhaji, yanzu ga ka zo, ga aikin hajji tamattu'i ka san shi, ga aikin hajji ƙiran ka san shi, ga aikin hajji ifrad shi ma ka san shi. To yanzu za mu tafi mu je mu yi wannan aikin hajji. Ya rage gare ka ka zaɓi ɗaya a ciki, wanne ne za ka yi. Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, ya taimaka wa alhazai ƙwarai, ya yi bayani cewa ajma'a ahlul ilmi ala jawazil ihrami bi ayyi al-ansaki salasa. Kowane ɗaya daga cikin nau'in aikin hajji nan guda uku da muka ambata, Imam Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni ya ce malamai sun yi ijma'i duk wanda Alhaji ya ɗauka yayi to ya halatta, bai saba wa Allah ba. Nana Aisha tana cewa kharajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a daga ciki mun fita tare da manzo Allah daga Madina zuwa Makka lokacin da Annabi zai je aikin hajji. Faminna man ahalla bi umra, daga cikin mu inji Aisha akwai wanda ya niyyar umra. In an ce man ahalla bi umra, daman asali mai aikin hajjin tamattu'i baya ɗaukan aikin hajjinsa tun farko lokacin umra. Alhazai ku fahimci wannan abu, mai aikin hajjin tamattu'i baya ɗaukan niyyar aikin hajjinsa tun lokacin umra. Idan ya zo umra kawai zai yi niyya, kamar ba hajji zai ba, zai ɗauki niyyar umra ya je Makka ya yi umrarsa, ya kwanta ya baccinsa ya huta. Kai idan ma mutum yana da iyali zai iya zuwa ya keɓanta da iyalinsa a Makka idan yana da ɗaki nasa ko yana da hotel nasa, ya zauna tare da iyalinsa har sai ranar 8 ga wata kuma sai a rabu. Malamai suka ce shine ma dalilin da ya sa aka sa wa aikin hajjin tamattu'i suna tamattu a jin daɗi, saboda sahabbai suka ce ba mu gushe ba gabanmu yana ɗigar da ruwan maniyyi in mun je aikin hajji saboda kusantan iyalanmu da muke yi kafin mu yi niyyar aikin hajji ranar 8 ga wata yau tarwiya. Don haka duk alhajin da ya je da iyalinsa kuma ya yi niyyan zai yi aikin hajji na tamattu'i, ba laifi ya kama hotel su zauna bayan ya gama umra da shi da iyalinsa, kuma sunna ta gudana a tsakaninsu. Wannan abu ne wanda yake ba laifi ba ne kuma abun so ne ma idan mutum yana tare da iyalinsa. Nana Aisha take cewa wa minna man ahalla bi hajjin wa umratin, daga cikin mu akwai wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji tare da umra a gwame. Wa minna man ahalla bil hajji, a cikin mu akwai wanda yayi niyyar aikin hajji kaɗai. Kenan man ahalla bi hajjin wa umra ko bi umratin wa hajjin, to wannan shine mai kira ne kenan. Wanda kuma man ahalla bi hajjin, wanda ya niyyar aikin hajji kaɗai, to wannan shine wanda yayi aikin hajjin ifrad, wanda shi ma ba laifi ya halatta a yi shi, kuma malamai sun yi bayani ana iya yi. Waɗannan abubuwa yana da kyau ƙwarai da gaske mu kula da su, suna da muhimmanci a gane ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan hajji ko mutum ya zaɓi wanne ya kamata yi. To idan Alhaji ya isa masallaci mai alfarma, yanzu dai ya ɗauki niyya ko dai tamattu'i ko ƙirani ko ifradi, dole dai Alhaji ya ɗauki niyyar ɗaya daga ciki. To ya kamata idan zai shiga masallaci mai alfarma ya shiga da ƙafa ta dama kamar yadda muka yi bayani, sannan zai fara ainihin ɗawafi, ana ce da shi ɗawaful qudum, ko a ce da shi ɗawaful umra, ɗawaful qudum ko kuma ɗawafu al-umra. Daga nan kuma sai ya shiga aikin umra, sai ya shiga ɗawafi, sannan kuma sai ya shiga sa'ayi da sauransu. Wannan dai su ne abubuwa guda uku da ya kamata mu kula da su.
Masu muhimmanci a cikin nau'o'in aikin hajji da alhaji ya kamata ya yi. Insha Allah kuma za mu ɗora a jawabi na gaba. Allah gane da mu.